A yanzu yanzu nan za ku ji babban dalilin da yasa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake shirye-shiryen komawa sabuwar jam'iyya, wanda ake hasashen cewa da shi da Ebele Goodluck za su buɗe sabuwar jam'iyya. Sannan kuma a yanzu yanzu nan za ku ji babban dalilin da yasa Kashim Shettima yake ƙoƙarin cewa shi ma fa zai gudu sabuwar jam'iyyarsa. Sannan za ku ji babban dalilin da yasa shi kansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje har yanzu bai ce komai ba, inda ya karɓi wani gagarumin matsayi da aka bashi na shugaban jiragen sama ga baki ɗaya na tashi da sauka a cikin faɗin Najeriya. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa Malam Nasiru El Rufai ya ce za a yi kanta wari, ma'ana za a yi baran-baran tsakaninsa da jam'iyya ta APC. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da ya sa zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake ta zawarcin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kan cewa ya kamata ya dawo jam'iyya ta APC. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa magoya bayan jam'iyya ta NNPP suke ƙoƙarin cewa ya kamata ce duk yanda za Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya je ya janyo Ebele Goodluck domin ya dawo cikin tafiya ta NNPP, domin ya zo ya nemi takarar shugabancin ƙasa a cikin faɗin Najeriya. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da isa magoya bayan jam'iyya ta ADC suke ta fafutukar cewa kowanne fa zai iya guduwa daga cikin sabuwar jam'iyya, domin har yanzu sababbin gwamnonin da suke ciki, ko mu ce gwamnonin da suke da mukami a cikin jam'iyya ta PDP, sun ce su fa ba za su bi wannan sabuwar tafiya ba, ma'ana suna cikin tafiyar su ta PDP. Mutane da suna ta rigingimu akan abubuwa daban-daban, musamman ma ɓangaren talakawa, inda suke ta ƙoƙarin su kashe kansu, wanda magoya bayan ta jam'iyya ta APC da na PDP da na ADP da kuma na wato Labour Party da na NNPP din har yanzu sun kasa fahimtar cewa su fa shugabannin iya su ne a gabansu, da su da iyalansu da kuma wato na kusa da su. Amma mu talakawa da muke gefe, mu sani cewa fa ba ta mu suke ba, domin buƙatar su guda ɗaya ita ce kawai ranar zaɓe mu je mu kaɗa musu kuri'a, sannan kuma ta zuwa muna ihu, muna sare-saren junanmu, muna kakashe junanmu, sannan muna suka junanmu, muna baiwa junayenmu wato ƙwayoyi waɗanda za su hallaka rayuwarmu, wanda kuma da zarar jami'an tsaro sun kama mu, idan suka kai mu wato gidan maza, su nuna cewa ba su samu ba, su nuna cewa ba san su mu suwaye ba. Idan muka la'akari da abubuwa daban-daban da suke gudana a cikin arewacin Najeriya, a nan za mu tabbatar da cewa fa tabbas akwai babban matsala da take gudana a cikin arewacin Najeriya, amma mutane da yawa ba za su tabbatar da hakan ba sai lokacin da abu ya faru da kai. Akwai mutane daban-daban waɗanda idan ana magana game da masu garkuwa da mutane sun addabi mutanen Zamfara da kuma Maiduguri da ma Katsina, wasu da su dinga cewa ai duk wanda kaga irin wannan mutane sun dame shi, mai isa ba zai tashi ya bar garin ba, ko kuma shi ya janyo kansa, ko kuma dai wasu maganganu makamantan hakan. Ka sani cewa kai ma a lokacin da makamancin hakan ya zo ya same ka, a lokacin ka sani cewa idan har ka yi wani dariya, kai ma fa dariya za a yi ma. Amma idan baka yi wa kowa dariya ba, ka jajanta mishi, ka sani cewa Allah zai iya kare ka daga irin wannan mugayen shirrukan irin wannan mugayen mutanen. Wanda magoya bayan daban-daban sun yi maganganu daban-daban game da matsatsalin da ƙasarmu Najeriya take ciki. Mutane da yawa sun tabbatar da cewa Najeriya a yanzu tana cikin gagarumin matsalar da da wuya ta dawo yadda take a da, domin Najeriya ta shiga rudani, sannan Najeriya ta shiga cikin wani babban abubuwan da ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Sai dai akwai wasu abubuwa da suke fuskanta, ko mu ce musamman ma ɓangaren 'yan ta'adda da suke cin karensu babu babbaka a cikin arewacin Najeriya, inda a yanzu muka samu damar tattaunawa da wani ƙasar gumin ɗan ta'adda, inda ya bayyana cewa zai tona asirin dukkanin abubuwan da suke faruwa. An ce dai waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Bari mu haɗa ku da shi domin ku ji kalar tattaunawa da muka yi da shi.
Sunanka?
Ba sai Ya'u.
Daga ina?
Daga Warsa.
Mene ka sani game da kidnapping Reverend Father a Tachira?
To, Douglas ne shine ya kira ni a zo a kidnap Fada a Tachira a gidansu. Shine sai na ce ma Douglas, kai Douglas, kai anya? Ya ce man dan Allah mu yi harkan kawai. Shikenan sai na tashi na je na same Yahaya. Yahaya da ya ce man dan Allah in fita harkan nan. Da na dawo, shikenan sai na dawo gida. Wannan Douglas sai ya sake ya masa man, na sake na kwana ɗaya biyu na dawo. Sai ya ce to yanzun nan ya riga fa ya samu mutane, in zo kawai. Na ce to yanzun nan ya za a yi? Ya ce kawai in zo kawai, kar in damu. Shikenan, to da na zo sai na same shi, shi Douglas ɗin da waɗancan yaran Bokkos guda uku. Shikenan sai ya ce to shi zai ja gabanmu, mu biyo shi a baya. Shikenan ya ja gabanmu muna bin shi, ya ja gabanmu muna bin shi. Da muka je gidan, mun je an sami Fada a kofan ɗaki. To sai guda ɗaya kawai a cikin mutanen Bokkos sai ya sake ya yi harbi ɗaya. To daga nan kawai sai Fada ya gudu ya shiga cikin ɗaki. Da ya shiga cikin ɗaki, wannan ne shi ne ya shiga ya kama fadan, amma ya rufe fuskan shi.
Sai guda ɗaya wanda yake riƙe da bindiga sai ya biyo shi, suka shiga suka fito da fada. Ga mutane biyu suna a waje, da mu ɗin muna a waje gaba ɗaya. To da suka fito da shi, sai ya ja gaba ya ce to ga wurin da za mu bi. To muka bi gurin, muka bi gurin, kafin mu kai rafi Douglas ya koma. To da Douglas ya koma sai ya bar mu da waɗannan sojoji dai suna bin mu, suna bi, suna bi, kafin su kai rafi sun koma. To mu ɗin sai muka ci gaba da yin ma waɗancan rakiya, da mun kai su ɗan nesa sai muka dawo. To da muka dawo ɗin, ni na samu wurin da na laɓe, washe gari kawai na dawo gida.
To kamar me ku nawa ne kuka je kun yi?
Mu shida.
Me sunayen sauran mutane?
Ni dai waɗannan shine dai ban san sunansu ba, Douglas ne zai san sunan waɗannan ɗin.
To waye ne ka san sunan shi a cikin ku shidan?
Mu shidan sai Yusuf kawai.
Yusuf din daga ina ne?
Sai Douglas.
Yusuf din daga ina ne?
Daga nan Warsa.
Da me ne kuka je, bindiga ne ko?
A mu ba mu riƙe komai ba, waɗancan ne su ne suke riƙe bindiga. Mutane uku ɗin mutanen Bokkos ne.
Amma kun waye juna da su a ina?
Mu harkan kiwo ne kawai.